Ni dai Khadija ita ce zaɓi na. Kuma ita na ga zan iya rayuwa da ita. Duk wanda take tare da ni ko kuma wanda nake so dai kawai da ba ta haƙuri, Allah Ubangiji ya ba ta haƙuri, ni na samu.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga baki, maza buɗe.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
To, sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Gani ga ko da yake ko za mu iya sanin cikakken sunanka?
Sunana Aminu Adamu, da aka sani da Aminu Kano Sele.
To, Aminu Kano Sele. Aminu Kano Sele, ya kamata dama ka zo ka ɗan yi mana bashin baki. Abubuwa sun wakana. Na ga an yi rayuwa, an yi gwagwarmaya. So ban sani ba dai ko an yi achieving ko kuma dai har yanzu da saura. Akwai abubuwa da suke trending wanda mutane da yawa sun sani, ba ma sai na zo na ƙara maganan gangan maganganu akan shi ba. So, na ga bidiyo, kaga wata kana so, ko bai kamata in kira ta da wata ba?
A'a, kira sunanta ne.
To, Khadija.
Yawwa, Nana Khadija.
Nana Khadija. So me yasa ma aka yi ka fara ma santa?
Ka
Ya aka yi kuka haɗu, ya aka yi ka santa, me wani abu da kai wanda ya birge ka har ka ji kana santa farko ma?
Gaskiya ban taɓa ganin ta ba.
To.
A lokacin da na fara santa ban santa ba gaskiya. Ina dai ganin bidiyon suna wucewa, ina ganin abubuwa suna wucewa. Abin da ja hankali na fara santa gaskiya abu ɗaya ne. Duk lokacin da zan ga bidiyon ta gaskiya ba zan ganta a wata mummunan shiga ba. A koda yaushe na ganta da hijabi da kuma maganganu masu da'a. Ba magana da wadda bata kamata ba gaskiya. To wani abun da ya ja ra'ayina, na fito duniya na ce ina santa.
Ok, sai ka fito duniya ka ce kana son ta, kuma ka san tana da wani saurayi.
Gaskiya ban san tana saurayi.
So me da ta fito ta bayyana ta ce tana da saurayi, me yasa baka janye ba?
Ai bata ce mun in janye ba.
Me ta ce?
Ta ce mun tana da saurayi, amma kuma ai nema cikin ai ba ramin ba ne ba. Tunda ba aure suka ba.
Eh. Ka sani ko ya shirya auren a lokacin?
To in ya shirya auren zai bata ne suna comedy?
So sai kuma aka zo aka yi gwagwarmaya, ta faɗa maka sharaɗai da me da me ma ta faɗa maka?
Ta ce sharaɗi guda huɗu ne.
Ka na kace kamar ka manta.
Ban manta ba, sharaɗi guda huɗu ne.
Ok.
Na farko zan mata waƙa, na biyu zan je garin su, Zan je garin su kuma sau uku.
Biyu.
Duk sati.
Duk sati.
Eh. Kuma kowanne na daga ciki.
Kuma na ga bidiyo da kuma na ga ka fito bidiyo kana kuka inda kake cewa kamar ka yi mata a dariya abin yi.
A lokacin ai bata an soyayya ba ne ba. Tana cewa tana da saurayi, ba ta iya soyayya da ni ba, kaza kaza, in yi haƙuri ne lokacin. To abin ka san yanayin soyayya. Abin ya zafafa ni. Na ji ba zan iya riƙe kaina ba. Na fito na faɗa mata irin san da nake mata. Na ce akan san ta ba abin da ba zan iya yi ba. Shi ne na fito har ne kuka.
Ta karɓi soyayyar yanzu?
A ta ansa yanzu an gama. Kuka ya ƙare yanzu. Sai dai dariya da farin ciki.
Yanzu kuna soyayya?
Sosai ma.
So kuma shi tsohon saurayin nata fa, kana ganin ta yaudare shi ko kuma abin da ta kyauta?
A ba magana yaudara wajen nan.
To me ya faru?
Ta ba shi dama da yawa. Kafin ta ce tana sona. Ta ba shi dama da yawa. Ta buɗe mai ƙofa.
Kamar wace irin dama?
Ta ce tana da saurayi. Har ta fito ta ce shine saurayinta. To me ya kamata yi a matsayin ta faɗa ta ce shine saurayinta?
Eh, me ya kama kai a ganin ka me ya kamata yi?
Ai kamata yi a ce ya zage dantse kamar yadda na zage ni ma. Yadda nake fafatawa shi ma ce ya fafata akan ta domin ya ga yayi nasara.
To shi yayi loko-loko ne kawai ka kai?
Lako-lako ya yake magana cewa idan na zo garin zai bani masauki, zai kai na gidansu. Ni kuma ban yi wata wata ba, kawai ne zuwa ɗaya zuwa biyu. Daga na uku kuma ɗauke ta.
Baka ɗan haɗa da wasu ɗan irin ɗan ka san su wasu samarin in suna son mace suna ɗan haɗawa da ɗan Neman taimako.
Da me? A ai Allah kawai zaka miƙa taimakon ka. Sallar dare ce raka'a biyu kullum daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 1.
Kake yi?
Yi in ga Allah buƙatuna.
To yanzu in ta fito, yanzu kun fara soyayya, ta amshi soyayyarka. Za ka yi aure ta?
Ko yanzu zaka ce gidan sun fito zan fito.
Ko yanzu?
Ko yanzu.
Ko yanzu aka ce ka fito
Ko yanzu aka ce in fito zan fito.
Za ka aure ta?
Insha Allah.
Ka shirya?
Na shirya.
Gaskiya ne. So amma yanzu abin da aka yi wa ɗan mama. Na ga ɗan mama ya fito yana cewa shi yanzu dai 200 ne ko 500 ma ta fi ta daraja a wurinsa.
Eh, gaskiya abin da ya faɗa ya yi kuskure, ko ba haka wani ba.
Eh, to kuma ya fito ya ce kuma still ya ce ba gudu ba ja da baya. Still yana kan bakansa yana santa.
To mutumin da kuma aka je aka gaishe ƙofar gidansa na bata haƙuri. Akan abin da ya faru yana mana fatan alheri. A jiya bidiyon shi ya tafi kusan 800,000 ne ko 900 ne ma.
Ya je yana bata haƙuri.
Ya je yana bata haƙuri har ƙofar gida. A jiya kenan.
To kai yanzu lokacin da ka ganta ka fara son nata, baka da wata budurwa?
Ina da budurwa gaskiya.
To ya kuka yi da ita?
Wuri na bata saboda na samu zaɓi na.
Ita ba zaɓin ka bace ba kenan?
To ai Ka san mutum mutum ka bar shi ko?
Eh, ita ke da kai dama akwai dama akwai wanda kuke rayuwa da su maza wanda dama ba zaɓin ka bace, ko kana maleji ne?
A'a, ba irin wannan ba. Ai ba malai, ai duk mutum daga yau ta shigo rayuwarka. To Allah ya kaddara cewa ita ce zaka rayuwa. Kuma wata ka samu wata a rayuwarka, babu yanda zaka yi sai dai ka haƙuri ka riƙe ta hannu biyu. A ni da Khadija ita ce zaɓi na. Kuma ita na ga zan iya rayuwa da ita. Duk wanda take tare da ni ko kuma wanda nake so dai kawai na ba ta haƙuri, Allah Ubangiji ya ba ta haƙuri, ni na samu zaɓi na.
To yanzu Aminu Kano Sele, a matsayin ka na namiji wanda dai kana da rufin asiri daidai naka.
Haka ne.
Ko kai dai ba wani mai kuɗi ba ne ba, amma dai akwai rufin asiri daidai wanda abubuwa da za a yi ɗan kakace.
Gaskiya ne.
A matsayin ka na namiji wanda kana ganin kana da yan uwa, kana da kuma kamar kai babba ne a cikin yan uwanka, za ka iya nema, suna za su iya nema a gurinka.
Gaskiya ne.
Yanzu idan wani mutumi ya taso, wannan fesin wanda ba a san shi ba, ba dan social media ba, kuma wani mutumi mai kuɗi, kawai sai ya fito ya ce maka daga naira miliyan 1 abin da ya naira miliyan 500 zai baka cash ka sadauka mai da soyayyarta, za ka iya?
Gaskiya ba zan iya ba.
Miliyan 500.
Ai ko miliyan 500,000 ne ba zan iya ba. Idan ni haƙuri a rayuwar zan same ta kuma zan samu.
Kana ganin aka ajiye maka miliyan 500 ba ka ɗau za ka Za ka ɗauki
Zan samu. Wallahi ba zan ɗauke ta ba. Allah ɗaya kenan. Zan ɗauki Nana Khadija.
Nana Khadija.
An sa abin da Allah ya shirya mana nan ba. Ai ita Nana Khadija ta fi miliyan 5, kai ta fi kowane kuɗi ma ne a duniya ne a wajen ba. Ba wajen sauran mutane.
To wannan waƙar na ji lokacin da kai waƙar ana cewa rubuta ma aka. Eh?
Eh, wasu da yawa ana rubuta musu waƙa, amma ni dai ba rubuta mu akai ba.
Za ka iya ɗan rera mana ita mu ji?
Waƙoƙin guda uku ne ai.
Ok, to wacce ka fi ji da ita?
Gaskiya wadda na fi ta, eh, zan iya rera ta.
Kamar wacce ka fi iya ta, ban gane wacce ka fi iya.
A wadda na fi ji da ita nake magana.
Wacce ka fi ji da ita?
Wadda nake cewa Nana Khadija gimbiyar mata, a bani ke sarauniyar mata, gida na za na kai ki yar gata, Nana Khadija na. Ina ji da waƙar nan sosai gaskiya.
Kamar in za ku biki ma ai ba ai kun buƙaci a yi muku waƙa ba, za ka rera.
Tunda mun riga mun iya, mai amfani kuma sai mu ɗauko wani mu ce za su yi mana.
Kafin ka fara soyayya da Nana Khadija, wace ce first love ɗinka?
A ajiye wannan tambayar dai zuwa gaba na amsa ta.
Kafin ka fara soyayya da Nana Khadija, wace ce first love ɗinka?
Gaskiya ta yi aure.
Ta yi aure? To wa ka rabu da ita ka fara soyayya da Nana Khadija? Ai ita ba ta yi aure ba, tunda abu ne ake na satuttuka.
Wannan tambayar ta yi tsauri da yawa.
Ba ta yi tsauri ba.
Kai dan midiya ne, dan midiya ne.
Eh.
Ka san komai ba sai an ɓoye ma ba.
Eh, amma ban san ta ba.
Wannan maganar.
Ai ni ban san ta ba. Mutane, kafin kai fara soyayya da Nana Khadija, da wa kai soyayya?
Dan Allah mu wannan magana.
Ba zan bari ba.
Abin yana da tsauri da ko ba haka ba ne ba?
Eh.
To mu ɗauko wata magana dai ba wannan ba.
To ai wannan ma a cikin maganganun ne.
To ai idan ka bani wannan ai ka fasa min ƙwaƙwalwa ta ai abin da yawa ai, ko ba haka ba ne ba?
Ka kamar okay, suna da yawan da kai soyayya da su.
A ba wai tunanin in ka ce za ka yi tunanin irin wani abun.
Ni na ga gaba ɗaya da content ɗinka to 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 to, amma yanzu gaba ɗaya an daina to to to.
Ai ka san lokaci juyawa yake, ko ba haka ba ne ba? Idan ka ce za ka tsaya abu ɗaya sai a zo a wuce a baka.
Eh.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata. Wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano.
Sannan muna da reshe a Jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshe a Jamhuriyar Niger a garin Diffa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allah.
An kuma kace zaka ɗauko wannan, zaka ɗauko wannan, to za ta daɗe ana yi da kai.
Ok, yanzu a cikin abubuwa da ya taɓa baka wahala, faɗa mun abu guda uku ne suka taɓa baka wahala a duniya. Abu uku.
Akan wannan abun harkar da na fara?
Ko Kawai abin da ya taɓa baka Kawai abin da ya taɓa baka wahala a duniya.
Ko ba kan harkar ba?
Abu uku.
Akwai wani lokaci da muka je wani aiki na wani fim. Lokacin aikinmu ne gaskiya, fim ɗinmu ne. Muka je editing. Mun je editing ƙarfe 2 na dare. Ƙarfe 2 ne, a ƙarfe 1 na dare muka to akan mashin. Mun baro Sharaɗa zuwa Kabuga, muna zuwa Kabuga mashin ɗin ya faci. Kuma gashi da azumi ne.
Da daddare ko da rana?
Da dare ne ko da dare ne. Mashin ɗin mai faci, muka fara turi tun daga Kabuga idan muka je har Bacirawa a gas muna turin mashin. Gaskiya na sha wahala wannan lokacin sosai. Ba zan taɓa manta da wannan ranar ba.
Ɗaya kenan, saura biyu.
Sai abu na biyu, akwai wani lokaci da aka ɗauke ni kwanakin baya, zaka san labarin. Shi ma wannan gaskiya dai na Eh, to bana cewa da ai tunda lokacin mun taɓa mutane da yawa.
Ɗauke kidnapping ɗinka aka yi?
Kuma mun ci mutuncin mutane da yawa. Kaga ba za mu ce wani ne ba ko kuma Gaskiya ba na ce su wani ne ba.
'Yan sanda ne ko masu farin Kawai ɗauke ka suka yi, me suka yi da suka ɗauke kai na suka kai?
Waje ne, ni ban ma san wajen ba gaskiya. Kawai dai na farka dai na ganni a asibiti a lokacin gaskiya.
Su suka kai ka ko kuma?
A lokacin ana magana cewa an ga tsinci ne a wajen nan, wajen wani gidan mai bayan unguwarmu. Gaskiya ba na ce ga abin da Eh, gaskiya an da ke na lokacin.
Duka aka yi ma?
Emeka, sorry.
Saura na uku.
Sorry.
Abin da ya ban wahala, wani zagi ne ake yi a comment section.
Me aka ce ma?
A zagin ya yi muni da yawa gaskiya.
To me abu?
Abun wahala ai da bakin ciki, kai abu, kai akan kai abu, wani ya zo ya mummunan zagin da ba za ka taɓa jin daɗin shi ba. Na san 'yan comment suna irin wannan abu.
To wani abu ne faranta maka rai wanda ba ka yi manta da shi ba, guda uku?
Lokacin da Sarki Ali Nuhu ya sani alaƙa.
Ɗaya.
Na suna sani guda uku, gaskiya na ji daɗi sosai.
Ɗaya.
Sai kyauta ta biyu da aka mun na ji daɗi, mai gidana a lokacin da ina neman soyayyar wannan yarinya. Shi ma ya bin abin da ban taɓa manta da shi ba gaskiya.
Biyu.
Sai abu na uku da na ji daɗin shi sosai. To me abu na uku?
Ok, har ma da ta ce tana son ka ma ba ma ya cikin jin daɗin.
Ai wannan jin daɗin daban da ai. Wannan personally daban ne wannan.
Boki duk bai kai Wannan duk bai kai
Ai shi wannan ya wure shi, ya kera wannan abubuwan da na faɗa ma na wannan abu.
Ranar ta fito ta ce tana son ka.
Yau fa na gama azumi fa.
Azumin me?
Alƙawarin da ɗauka, inda ta fito ta tana so na, zan yi azumi guda uku, kuma gobe zan ci da mutum 50.
Da Allah ka ce ko in zo in ga ku.
Allah wallahi. Ka zo unguwar mu kai ma za a baka. Na farin cikin da ya wuce wannan. Yau din na gama azumi.
Azumin da uku ta ce tana son Za ka kuma ciyar da mutum 50.
Azumi uku ne, kwana 3 ina azumi yau. Kuma zan ci da mutum 50 insha Allah.
Gaskiya kai daban ne, ashki yake ko komil gaya ne ko kuma soyayya ku fa kamar irin ta, ka san a fim ne ake irin wannan rayuwa. Akwai wani fim da na taɓa kalla, irin ya sha wahala, amma na ga kai kamar ga zuwa a wannan Zaria, ga waƙa.
Ga waƙa.
Da akwai wata 'yar birgima ma da aka ce ka yi ko kana live kana kuka ka.
Na yi ba abin da ban yi ba akan santa gaskiya. Na sha wahala sosai. Amma kuma duk kuma yanzu ya wuce, kuma yanzu ya zama tarihi. Sai dai a tuna baya kawai.
Yanzu in ka aure ta, za ka yi mata kishiya?
Wannan kuma na Allah ne. Ba mu san yadda zaman zai kama. Babu Allah kuma wannan ne gaskiya.
In ka aure
Babu Allah wannan.
Ba wani.
Ba wani me?
Ba za ka ba ka ganin cewa wani akwai wata wacce za ka kamu da santa irin ta?
Ai tunda na samu wannan, Allah ya sallame ni gaskiya.
Kai in je ka same ta, Allah ya sallame.
In dai na samu wannan kawai an gama mu komai a rayuwa.
An gama.
Kawai sai za aljanna.
Ita kawai kake a dai duniya dai an sallame ka.
Ita kawai nake buƙata a duniya ne an gama komai.
In dai ka samu Nana Khadija ka aure ta.
Idan na samu Nana Khadija. Wallahi.
To Allah ya baka ita.
Amin da mutuncin.
Akwai dai wanda na ga gani suna son santa, kuma su ma suna ganin za su yi abin da ya fi naka ma.
To ai ga mai fili ga mai doki. In mutum zai iya sai ya shigo mu taka mu gani.
Ok, yanzu kana tunanin ka yarda da duk wanda yake son ta ya fito da abin
Wallahi kowa ne ba na shakka ni da a yanzu.
Kowaye.
Wallahi.
Bar ne bar ganin ka tara.
Ka kiyaye mai nema.
Bar ganin ka tara.
Ka kiyaye mai nema.
Kar ka tunanin akwai wanda ya fi ka shiri.
Wallahi kowa ne ina da shi. In dai mutum ya yarda da kai shi ya shigo mana.
Allah. Allah.
A'a.
So a zage dantse.
Muna da muna jurewa. Wa Allah ubangiji ka ba mu ikon da mu ɗauko ta daga Zaria buƙata Kano.
A nan.
Insha Allah.
Ka shirya.
Nan ko wata 2 ko wata 3 ko wata 5.
In dai an ce
Ni bana so a wuce azumi ma ban ɗauko ta ba.
Allah sai.
Allah wallahi, tai azumi a gidana.
Allah sai.
Ai duk abin da zaka ɗauka, ka ɗauke shi da gaske, kar kai wasa a cikin shi.
Na gane.
Duk abin da zai baka nasara a rayuwarka, ka riƙe shi hannu biyu biyu, kar kai wasa da shi.
Gaskiya ne, Sele.
To shine.
To mun gode da ziyarar da ka kawo mana.
Na gode sosai, Allah saka da alkhairi.
Kuma Amin, mu ma mun koyi darasi daga gurin ku manyan lovers.
Eh, kai ma idan kana da wata, ka riƙe ta hannu biyu. Kuma ka nemo wata a gefe, ya ka faɗa wa can ta yi haƙuri.
A'a.
Eh mana, ya ka riƙe wacan.
Ok, ina nemo wata a gefe.
In ka samu wata, ai ka san kuma dai.
Kai da ka tashi ce mata kai kawai ka yi haƙuri na nemo ta.
Gaskiya na gaya mata, na ce mata wallahi na samu.
To ni wancan ɗin dai wannan ba a yi magana.
To ai zan baka lamba ta ga wata.
A sai dai ka mata magana.
To ga lamba ta ta kusa ni ka ce kai ne, na sa ba ta ce ba za ta iya amsa ta ba. Kana ba ta lamba ka kira ta ko kuma ka mata, za ta iya amincewa ko?
To in na shirya zan ma magana.
To Allah ya sa.